Shin wannan halal economy nan ya tsaya ne akan abin da ya shafi abinci, ko kuma akwai wasu ɓangarori da suke da muhimmanci? Sannan ma a wani mataki duniya take ciki dangane da wannan al'amarin? Me ke kaiwa ya komo, me ke shiga ya fita a wannan babi a duniyance? Farfesa, bismillah.
To, idan aka ce halal economy, babu shakka kalma ce ko kuma lema ce mai faɗin gaske da ta tattaro abubuwa daban-daban. Misali, yanzu hatta Islamic finance ɗin nan da ake magana ɓangare ne na halal economy, kamar yadda shi Dr. Abdullahi Lamido ya yi bayani a cikin mukaddimarsa cewa ga abin da ya shafi hada-hadar kuɗi ko kuma hada-hadar dukiya da yadda ake jujjuya ta ɓangarori mabambanta, duk yana cikin halal. Abin da ma ya mai da wannan ɗin halal, saboda ana bin tsarin shari'a ne wajen yinsa. To, ba Islamic finance, wato hanyoyin hada-hadar dukiya ba da ta dace da shari'ar Musulunci. Abin da ya shafi halal economy, za ka iya kasa shi ɓangarori da yawa, amma zan ba da misali da ɓangarori guda huɗu ko biyar waɗanda suka fi shafanmu. Ɓangare na farko, abin da ya shafi abinci. Idan muka yi maganan abinci, ya haɗa da nama da duk dangoginsa, yadda ake sarrafa shi da komai da komai, da madara da abin da ake yi da ita ɓangarori daban-daban, da kuma hatta abincin da ba a riga an sarrafa ba. Misali, yanzu kamfanin da yake sarrafa ko yake casar shinkafa, rice mill, kaga a nan ba an dafa ba ne, amma an zo da rice paddy, wato samfarera, an zo da ita daga gona ko an fitar da ita daga gona, an zo an kawo ma kamfanin don ya sarrafa ya maida ta shinkafar da za a dafa a ci a gida. Duk waɗannan sun shiga, duk nau'o'i ne na abinci. Saboda haka abin da yake da alaka da abinci gaba ɗaya, sawa'un daga wato abin da yake da alaka da bishiyoyi ne, ko abin da yake da alaka da kayayyakin da ake nomawa, ko abin da yake da alaka da dabbobi, duk waɗannan nau'o'i ne na abinci. Wannan shi ake kira foods kenan. Bangare na biyu, akwai pharmaceuticals, wato abin da ya shafi magunguna. Za ku ga cewa halal economy nan ya shiga cikin wannan ɓangaren sosai, saboda a magunguna akwai abubuwan da ake haɗawa. Wasu magunguna, mafi yawan magunguna daga tsirrai ne da kuma bishiyoyi, mafi yawansu. Amma wajen sarrafa maganin an samo sauya ko ganyen bishiya ko wani sassaƙe wanda za a zo, ko kuma wani abu da aka tsarar da shi, aka shuka shi, aka rene shi, ya zama magani. Amma ba haka za a ɗauko shi kamar yadda ake shan ruwan nim ko ake shan ruwan ainihin wato redore za a zo a ba mutane ba. Galibi sai kaga an zo an masa tsari, an kai shi masana'anta, a mai da shi magani, ko capsule ko kuma tablet ko makamancin wannan, ko ma ya zama syrup. To, wajen yin wannan ai akwai sinadarai da ake amfani da su wajen yin wannan. Sannan shi kansa kamfanin, abin da ake wato yi a cikinsa yana da mahimmanci. Bayan wannan, wajen yin abin akwai kila tukwane ko waɗansu processes da ake amfani da su ko utensils. Waɗannan wurin duka suna da mahimmanci, don ko da halal ne asalinsu, to tayyiban na da mahimmanci, abin da ya shafi lafiya da rashin abin da zai iya cutarwa da kuma tsafta da makamancin wannan. Saboda haka pharmaceutical na daga abin da ke ɗaukan kashi mai tsoka a yau a ɓangaren halal economy. Bayan wannan, akwai abin da ya shafi cosmetics, mayuka da ake shafa da duk wani abu da ake amfani da shi a jiki, a fata ko a kai, a gashi, domin a inganta lafiya ko a inganta laushi da taushin gashi ko kuma laushi da taushin fata jiki. A nan wurin waɗannan abubuwan da ake sarrafawa na mayuka suna da muhimmancin a ce ko da asalin abin da aka yi da su ko asalinsu halas ne, amma yadda ake sarrafa su da kuma abubuwan da ake sa musu, wato additives kenan, ake karawa don sarrafa su, wannan shi ma ko da asalin abin halas ne, zai iya zama a yi shi yadda zai zama mai haɗari ko mai cutarwa ko mara tsafta ko makamancin wannan. Wannan yasa halalan tayyiban ke shiga cikin abin da shafi cosmetics. Bayan nan, hatta abin da ya shafi kai kawo, yawon shaƙatawa, tourism da ko travels da aka ce, shi ma a nan wurin a yau halal economy ya shiga. Me yasa? Saboda mutum zai tashi ya tafi wani wuri, ya je mu'amala da waɗansu abubuwa, ko inda zai zauna, ko wuraren da za a kai shi, ko kuma tun daga tafiyar tasa abubuwan da ta kunsa ita tafiyar da wuraren da zai je ganin, wato buɗe ido, yawon buɗe ido, mai zai gani, kila akwai abubuwa na haɗari a wurin. Sannan kuma wajen tafiya ɗin, matakan da za a ɗauka na tafiyar tasa, duk waɗannan abubuwa halal na ciki, tayyiban na ciki. Wannan yasa a yau Halal economy ya zama ya shiga cikin nan ɓangaren. Kamar yadda na ce, Islamic finance gaba ɗaya, duk wani abu da ake hada-hada da shi, harkar banki ne, harkar inshorar musulunci ne, takaful kenan, harkar sa hannun jari ne, wato capital market kenan, abin da ya shafi wato fintech ne, wato fasaha kenan da ake amfani da ita wajen sarrafa dukiya da makamantansu, duka halal tayyiban duk suna ciki. Wannan yasa halalan tayyiban ɗin nan ya zama, kamar yadda na ce, lema ce mai faɗi da an ce halal economy to abu ne mai yawa. Zan takaita misalan a nan saboda yawan abubuwan, amma mu sani kusan duk abin da kake tunani a yau wanda ake hada-hadar dukiya a kansa, ake iya samar da abin da zai ƙarfafa tattalin arziki, ake yin mu'amala ta kuɗi, saye da sayarwa ko cinikayya ko yin wani abu a biya shi, to duka wannan halal economy din ya faɗa cikinsa ko kuma ya shiga cikin tsarin halal economy. Duniya gaba ɗaya a yau halal economy ya zamanto wani abu ne wanda ba zai yi a kawo da shi ba. Kamar yadda misali ba zai yi ka ce yanzu ba za a yi harkar Islamic finance ko Islamic banking ba. Mun san cewa misali a ɓangaren Islamic finance ɗin nan, waɗanda suka fi ba abin ƙarfi a shekara 35, 40 da ya wuce a duniya a wajen matakai na cibiyoyin hada-hadar dukiya su ne irin su World Bank, irin su IMF, wato International Monetary Funds, su suka fi ba da ƙarfi. Sai kuma manya-manyan bankuna na duniya waɗanda wasu na Amerika, waɗansu na Turai, waɗansu na wasu ɓangarori na duniya, da kuma kaɗan daga ƙasashen Larabawa, da irin su misali Citibank ɗin nan, tun tun tuni sun shiga harkar Islamic finance ta ɓangaren buɗe taga ko window na abin da ya shafi Islamic finance. Wasu ma subsidiaries suka riƙa yi domin mahimmancin abu. Don haka waɗannan abubuwan na nuna in aka ce abu ne mai amfani da ke gyara tattalin arziki, ya samar da aikin yi, ya haɓaka, ya inganta rayuwar mutane, ya samar wa ƙasa kuɗaɗen shiga, to abu ne wanda za ka iske ba kama hannun yaro, kowa yana shiga, in dai wanda suke da hankali ne, ƙasashen da suka sa abin da suke suna ƙoƙari. To haka halal economy a yau, a ƙididdiga da aka yi, ana samun bayanai alƙaluma mabambanta akan yaya adadin abin yake, amma a ƙididdiga ta kwana-kwanan nan da aka yi, an nuna cewa halal economy global a duniya gaba ɗaya, ƙimarsa in an tattaro gaba ɗaya har da Islamic finance ko wani ɓangare na Islamic finance, ya kai wato dala ta Amurka tiriliyon na gugan tiriliyon har tiriliyon 5.7, tiriliyon 5.7. Idan an cire Islamic finance, wanda shine jigo yanzu ya fi yawa gaba ɗaya, to wasu alƙaluman sun nuna tiriliyan 2.5, tiriliyan 2.7. Sannan ana hasashen daga nan zuwa shekara ta 2030, wato nan shekara 5, wannan halal economy banda Islamic finance zai kai abin da bai gaza tiriliyan 3.5 ba. Ina nufin dala tiriliyan 3.5. In ka hada da Islamic finance, to zai kai dala tiriliyan 7 da wani abu. Wannan shine abin da duniya yau take gogorigo wajen ganin taga mai za ta samu kowace ƙasa. Shi yasa abin mamaki shine, a yayin da misali a nan Najeriya an shirya za a ƙaddamar da tsarin da za a bi wajen cimma buri da samar da amfani ga 'yan ƙasa da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya, da buɗe ƙofa ga 'yan kasuwa masu son su kai kayan su ƙasashen waje su samu damar yin haka, da buɗe ƙofa ga masu son su zuba hannun jari cikin Najeriya su shigo su zuba, a samar da ayyukan yi, a samar da ci gaba a dukkan ɓangarorin da muka ambata, abin da ya shafi Islamic finance ɗin duk da cewa shi ana yi yanzu, amma abin da ya shafi harkar abinci da magunguna da abin da ya shafi mayuka ko kayayyakin shafe-shafe da abin da ya shafi tourism, a samu amfani. Sai ya zama wasu suna ganin bai dace ba su kai kutun gwila saboda wai akwai kalmar halal a ciki ko akwai kalmar economy, alhali abu ne wanda ya shafi sana'a, ya shafi kasuwanci, ya shafi inganci. A yayin da ake wannan, sai ga ƙasashe irin su Thailand, wanda musulmin da ke ciki ba su kai kashi 10 ba a cikin 100 na ƙasar gaba ɗaya, don ƙasa ce da addinin da ya fi shahara shine addinin Buda. Sai zama suna cikin ƙasashen da gwamnati ta ba al'amarin mahimmanci ƙwarai, ya zama ana gogorigo da su. Ba suna da tattalin arziki ne mai ƙarfi ba, in ana maganar ƙasashe masu ƙarfi ba a sa su, manoma ne suna samar da kayayyaki na abinci, amma dai in ana maganar ƙarfin tattalin arziki ba a kawo Thailand a ciki. Amma suna ta gogorigo wajen ganin sun samu nasu rabon, 'yan ƙasansu sun amfana da wannan abu. Akwai ƙasashe irin su Singapore, akwai ƙasashe irin su Japan, hatta China da kowane abu ma ana iya ci, har da kyankyaso, har da abubuwa iri-iri wanda yake abin kyama ne, yana cikin alkhaba'is ana ci. Amma duk da haka sun ware kaso mai tsoka a yau akan abin da ya shafi harkar Halal economy suna ba 'yan kasuwansu dama, private sector driven ne dama nasu, amma an samar da dokoki a gwamnatance waɗanda ke karfafan tsarin, suke ba tsarin kariya, domin in ba a samu kariya daga gwamnati ba, mutane da ba za su kawo kuɗin su saka ba, saboda akwai haɗari. To ƙasashe da dama waɗanda in lokaci ya yi ba da, za a ba da misalai na ƙasashe mabambanta, banda irin su America, banda irin su ƙasashen Turai kamar Europe kenan, banda ƙasashen wasu ƙasashe a Asia can, ba irin su ma Pakistan, irin su to irin su Bangladesh, irin su Malaysia, Indonesia, wanda su dama musulmi ba ne. A ina nufin ƙasashen ma kam, tun da mun maganar Japan, mun yi maganar China, mun yi maganar ƙasashe waɗanda irin su Brazil, wanda su kuma a can a tsakiyar Turai, a can ɓangaren su America can ta gaba. Ai kaga waɗannan ba ƙasashe na musulmi ba. Hatta a Afirka, abin mamaki, duka mu nan uku muna cikakken masaniya cewa akwai ƙasar Namibia. Ƙasar Namibia mutane nawa ne musulmi? Amma duk da haka yanzu 'yan uwa da ke Namibia suna ta ƙoƙarin ganin sun karfafi al'amarin halal economy, kuma don saboda suna da gazawa ta ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren sanin makama, sai ya zama sun yi magana da ɗaya daga cikin manyan yayyinmu da kuma jagororinmu a wajen gwagwarmayan addini a nan kasan, wato Dr. Usman Bugaje, cewa da Allah a taimaka musu da sunayen wasu 'yan uwa a Najeriya da za su taimaka musu wajen ganin sun kyautata al'amuransu. Mu ukun nan muna cikin waɗanda a yanzu ake magana cewa suna wato ba da gudunmuwa domin su 'yan uwa na ƙasar Namibia su samu su kai gaci. A halin da ake ci, gwamnatin tana ta ƙoƙarin ganin yadda za a samu abin ya ƙarfi, amma mu kuma a nan sai zama a yayin da gwamnati ma ta karɓa, sai zama su 'yan baranda waɗanda suke kullum tunaninsu su yi hamayya, su yi adawa ba tare da wani dalili na ilimi ko dalili na tattalin arziki ko na amfani ko kuma dalili na cutarwa ba, haka kawai dan kiyayya ta asali, irin waddo law takfuruna kama kafaru, irin su walan tarda ankal yahud walan nasara, irin wato abin nan, irin su wato abin da ya shafi wato magana akan cewa kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Irin waɗannan dalilai dai shine kawai dalili. Karbadatul baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar, irin wannan dalili. Saboda haka wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi halal economy a taƙaice, da bangarorinsa, wasu daga bangarorinsa, da kuma halin da ake ciki yanzu a ƙasashe masu tasowa da kuma ƙasashe waɗanda suka ci gaba, da kuma irin kimar abin da ake da shi a duniya, wanda Najeriya aka yi fatan da ta samu akalla a cikin tiriliyan dala tiriliyan 1 akalla, ya zama ita ma ta gogorigo ta samu nata rabon a ciki, amma sai zama ana kawo abin wato kelek, wato ana wa abin kutungwila. Wallahu alam.